Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da yammaci. Fatan kuma kowa yana lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Sharrin da ke cikin wannan rana Allah ka kare mu, alfarmar shugaba Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkanin kalolin buƙatun kowa na alkhairi Allah ya biya mar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa khatim sabaqa nasir al-haqqi wal haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal azim. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril ilmi. Allahumma aftana wa fadlika wa yusir alaina wa khaza'in rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karim wa kalamukal qadim bil haqqi rabbul arshil azim. ‘Yan uwa, yau ma da mun zo muku da wani sabon sirri mai albarka. Wannan sirri kuma sirri ne na ɓarayi. Insha Allah wannan sirri in aka daure aka yi shi, to da yardar Ubangiji za a ga fa'idar abin. Gaskiya wannan sirri ne mai matuƙar muhimmancin gaske, ‘yan uwa. Duk wani wato wanda yake so ya kare gidansa, to don Allah ya yi wannan aiki. Amma shi ƙa'idar sirrin, in dai aka kama ɓarawo ba a dukansa. In dai aka kama shi ba a dukansa. Kawai ya ajiye kayan, kawai ya tafi. Amma dai har za a zo a same shi a wajen, yana ɗaukan kayan za a same shi, ba zai iya tafiya ko ina ba. Da yardar Ubangiji insha Allahu. Kuma wannan ana sa shi ne a ƙofar gida. Wannan ana yin wannan hatimin ne kuma ana rubuta ƙuliya a juye, juyayya. Fatiha ita ma juyayya za a yi ta. Ma'ana za a ɗauko ta ne daga ƙasi sai a yi sama. Maimakon a ɗauko daga sama a yo ƙasi, to ya ɗauki daga ƙasi sai a yi sama, rubutun kenan. Fatihar ma haka, ƙuliya ɗin ma haka. To in aka yi shi insha Allahu za a samu, daga zaran aka yi layar, to za a samu wato ƙafar rago na layya, ƙafar rago na layya na hannun damansa. Ƙafan ba. To insha Allahu in aka kammala komai, an yi laya an yi komai, to aka samu ƙafar ragon, to sai a cusa wannan layar, wato ma'ana a cikin ƙafar ragon nan na layya ɗin nan. To aka cusa wannan layar a ciki, sai a samu ko zare ko wani abu dai haka mai ƙarfi, sai a ɗaure, sai a rataye a ƙofar gida. To ‘yan uwa, in Allah ya so da wannan sirri mujarrabun, an jarraba shi ba kokwanto aka yi insha Allahu. Wannan sirri ne mai ƙarfin gaske.